Yana ƙara, wato yana daga cikin abin da yake ƙara ma masoya ƙwarin gwiwa, wato yawa réseau yana ɗan tsaya wasu lokutan. Yawa magana da muke, sai ke cewa gayin wannan kalma a tsakaninku da masoyanku, domin yin hakan wato yana ƙara muku ƙwarin gwiwa sosan gaske. Wato kenan wajen ganin wato masoya sun cimma manufarsu ta kasancewa tare da juna, wato komi wuya komi daɗi. Kenan duk wanda ya san akwai wannan alaƙa mai ƙarfi ta so da ƙauna tsakaninsu da wanda yake son shi, to lalle zai ji cewa lalle zai ci gaba da rayuwa da shi. Idan mata da miji ne, zai ga cewa lalle wannan abun wato abu ne ana jaddada shi kuma ba a manta da shi ba, kuma akwai shi a zuciya, gashi har ana furta shi da baki. To sai yake cewa zai ƙara muku wato ƙwarin gwiwa wajen ganin kun cimma manufarku ta kasancewa tare da juna, komi wuya komi daɗi. Kuma yana ƙara musu fahimtar junansu da tausayin junansu. Ku sani cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wata irin ƙauna da kuma tausayi a tsakanin masoya da kuma taimakon junansu. Kenan Allah ya sanya tausayi da ƙauna da wato taimakon juna a tsakanin masoya ta kowace irin fuska ce, ta soyayya ta al'ada ce, ta ɗabi'a, ta 'yan uwa da 'yan uwa, ko kuma ta addini wadda addini ce ya haɗa. Duka za ka ga in dai akwai soyayya, to za a taimaki juna, za a ji tausan juna, za a ƙarfafa ma juna, za ka isko akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakani kenan. Saƙonni suna ta shigowa sai a hankali. To sai yake cewa wannan yana da wato wannan tasiri kin na ganin za a tausaya ma juna, a taimaki juna, a ƙaunaci juna. To ana samun wannan a tsakanin soyayya ta 'yan uwa da kuma soyayya ta addini. To Allah ya sanya wannan a tsakanin masoya ne kenan. To sai yake cewa wato bayan wannan, faɗar wannan kalmar ta ina son ka ko ina son ki ko kuma ina son ku. Kenan idan wani ne za ka ce ma ina son ka, misali mace ta ce mijinta ina son ka, ya mijina ina son ka, ina ƙaunar ka, ko shi ya ga matar shi ina son ki, ina ƙaunar ki, ko kuma ya gaya ma uwayen shi ko ƴan uwan shi da sauransu dai, ko kuma soyayya su ta addini su gaya ma junansu. Ya ce to faɗin wannan kalmar ta ina son ka ko ina son ki ko kuma ina son ku yana da matuƙar tasiri a rayuwar, wato a rayuwar mu ta yau da kullum. Ku yi ƙoƙarin yawan faɗar, wato yawan faɗarta a kowane lokaci. Ta a kowane lokaci a tsakaninku da masoyanku. Sai ya ce kamar wato kuna yawaita faɗinta tsakaninku da junanku, wato ita wannan kalma. Wato ya ce kamar wato ɗiya da uwayensu kenan, ga bayanin gashi nan, wato kamar tsakanin ɗiya da uwayensu. Shine ya ce ku riƙa maimaita ta a kowane lokaci a tsakaninku da masoyanku, kamar ɗiyanku ko matanku ko ku da kuma duk wanda kuke so, so na ɗabi'a, wato so na al'ada wanda muka yi magana akan shi a farin, ko kuma so na kaso na biyu wanda yake na addini ne, wanda domin Allah kuke son junanku. A réseau nan sai a hankali, yana yi yana tsayawa, shi yasa. Yawa mun kawo magana ta wannan kalma ta so da muke magana da ya ce ko soyayya ta dan Allah kuke ta addini ko kuma ta al'ada ta ɗabi'a tsakaninku da 'yan uwanku, ku riƙa maimaita ta kuna gaya mu junanku, tana da tasiri sosai. Da duk bayanin da muka yi akan ta tun jiya zakwa yanzu muna farkon kalma ta farin kenan daga cikin kalmomi guda takwas. To yanzu ƙarshen magana da muke akan ita so kin, za mu shiga kalma ta biyu a cikin takwas kin da muke zance. To shine yake cewa wato yawwa ga bayanin nan, wato mun kawo wannan ƙarshe na cewa kalmar so a riƙa maimaita ta tsakanin juna kenan. Sai ya ce yawa ya kamata ku sani cewa kenan ga wata wato wata kalma ita ma ko kuma wani abu ne wanda yin shi shi ma na da tasiri, yana da fa'ida, yana da wani wato abu da yake isarwa, wani saƙo ne na musamman. Sai yake cewa kuma ya kamata ku sani idanu suna da wani saƙo da wato yanzu muna kalmar so mun hita daga gare ta, yanzu mun shiga kuma wata siffa ce wadda take nuna so ɗin. Yanzu can ana magana da magana kenan a abin da ya shafi halshe, bakinka, abin da zaka furta kalmar so kenan.
Réseau namu yana yi yana tsaya saboda yanayi, yau iska ake yi waje, akwai iska, to kuma réseau namu sai a hankali. Réseau ne irin na wifi, shi yasa yana motsi irin wannan, zaka ga ana iska yana kaɗawa, to shi yasa baya tsaya wuri guda. Gashi ana iska sai a hankali sai ya sauka ya dawo. Yau muna magana akan abin da ya shahi abu na biyu wanda siffa ce ita kuma take nuna wato tasirin soyayya da ƙauna. Shine ce kuma ya kamata ku sani idanu suna da wani saƙo wato da suke isarwa zuwa ga masoyi. Kusan ita ma ta yi kama da yin magana. Idan har kana wato magana da wanda kake so, ka mai da hankalinka zuwa gare shi. Kada ka zamo kana magana da masoyinka kuma hankalinka na wani wajen, wato hankalinka na wani wajen daban. Yin hakan yana iya sa ya fahimci kamar kai baka bashi mahimmanci ba ne, sai ya kasa yarda da abun da za ka gaya masa, wato abun da za ka faɗa masa. To yanzu muna magana ta biyu kenan. Lokacin da kake magana ta cewa kana son mutum ko ka nuna mai soyayya da ƙauna, wannan a harshen ka kake gayi, a baki kenan, magana ta harshe ka furta ka gayi. To sai abu na biyu da yake nuna wata ma'ana ta soyayya wadda ita ba magana ba ce za ka yi, amma ta nuna akwai so da ƙauna ke. Shine yake magana akan idanu. Yace ku sani cewa idanunku suna da wani saƙo da suke isarwa zuwa ga masoyi, wanda ita ma wannan siffa ta ya kama da magana, kawar ka ɗumi ne amma baka ce komi ba, amma tun da tare da haka tana nuna wani tasiri na cewa akwai so da ƙauna tsakanin da wanda kai ma wannan kallon. Misali, daman da Hausa ana cewa akwai kallo na soyayya, akwai kallo na rainin hankali, ko akwai kallo na wulakanci, na waye waye, duk dai da sauransu. Muna ji dai da Hausa ana faɗa cewa akwai kallo na kaza da kaza. To daga cikin kallo ɗin da ke akwai, akwai na soyayya kuma na so da ƙauna kenan, wanda duk wanda aka yana nuna wata ma'ana daban wanda ba a faɗa ba da halshi. Shi abin da aka faɗi da halshi ko ma menene shi, za ka ji shi ka fahimce shi tun da an gaye shi. In ma so ɗin ne, in ma rashin so ne, in ma wani abu ne mara kyau dai an faɗa ko mai kyau, duk za a yi magana da harshe ka ji ka fahimta. To amma shi na kallo ba kowa zai fahimta ba ne, sai wanda yake da kaihin basira yake ganewa. To ido suna da wannan tasiri kin. Lokacin da kai mutum kallon so da ƙauna ana sanin wannan. In kuma kallo ne irin wanda ake cewa da Hausa kallon reni, kallon uku sura kwata, kallon wane ne dai, ga sunan da yadda ake gaida Hausa. To muna magana akan kallon soyayya. Ya ce ya kamata ku sani cewa idanu suna da wani saƙo da za su isar zuwa ga masoyi lokacin da aka kalle shi kallo na soyayya. To akwai wani saƙo wanda ya kama da kawar kayan magana amma baka ce komi ba. To idan ka wannan yana da fahimta kuma yana da ganewa cewa akwai wannan ma'ana wato ta ita sukin. To ya ce ta kama da magana, wato idan ka yi wannan kallo kin, shine yake cewa ta wadda idan ka yi ta ta kama da magana. Kusan ita ma ta kama da yin magana. Idan har kana, ya ce idan har kana magana da wanda kake so, ka mai da hankalinka zuwa gare shi, wato kada ka zamo kana magana da masoyinka kuma wato hankalinka yana wani wajen, wato hankalinka na wani waje daban. Yin hakan yana iya sa ya fahimci kamar kai baka ba shi muhimmanci ba ne, sai ya kasa fahimtar, ya kasa yarda da abin da za ka faɗa masa, wato a lokacin da za ka gaya. Misali yanzu kana magana a ce da ko da a ce misali saurayi da budurwa ya zo hira wurin budurwar shi, misali kawai suna tsaye suna hira, sai yana mata magana, aiki wancan ran nan an yi kaza an yi kaza, sai mai da hankalin shi wani wuri yana kallon wani wuri, yana mata ɗumi amma yana ce yana wani abu, ko irin abin da ake da waya, sai yana ta latsa wayar shi, yana ta taɓa wayar shi, yana mata ɗumi. Kaga za ta ga a to shi wanga da ni yake ko da wayar shi ko da wani daban, zai za ta ga ya rena mata hankali. Wata ma za ta iya ta misali, ya za ka zo hira kuma ka koma kallon waya ko ka kalli wani abu kana magana? Kaga wannan alamu na cewa eh akwai rashin mai da hankali sosai, za ta kasa fahimta shi. Yana wasa da game ko yana kallon wani film ko yana wani abu can daban a waya, amma kuma yana mata magana. Kaga ya zo hira misali, to za a tashi ba daidai ba, za ta ce yaran mata ne, sai ta ta misali. To amma lokacin da ya zo suna hira sai yana zamana na ai wance kaza kaza, ai ni kaza kaza da sauransu da sauran irin da hira ta soyayya da ake gai tsakanin saurayi da budurwa, ai ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma kaza da sauransu da sauransu, wasu har su ƙara da ƙarayyaki da sauransu, in ban ganki ba wato ban iya kwana ko kaza da sauran, ga dai sunan yadda samari suke yi. To ko ma dai meye zai faɗi lokacin da ya kalle ta yana kallon idon ta misali, to za ta ga lalle ya ba ta muhimmanci kuwa da abin da yake, za ta maido hankalinta kuma ta saurare shi. To shi yasa ce ido suna.